Auren katin ƙasa kashi na 10. Sai da aka sallami wasu couples tukunna aka zo kansu. Tun kafin Hamam ya yi magana ya yi saurin cewa, "Two pack with special garlic dip topping." Murmushi Hamam ya yi sannan ya ɗan keɓe gefe na yi ma Haifa message ya ce ya iso. Karɓar musu Amar ya yi sannan ya ƙaraso gaban Hamam ya ce, "Let's go." Tafiya suka fara, Amar har ya fara cin nashi yana lumshe ido saboda santi. Haifa kuwa direct wajen inda take sayan wani special gelato ice cream suka tsaya. Amara dai har yanzu jikinta a sanye yake. Ganin ta ki saki ya sa Haifa ta karɓa ice cream ɗin sannan ta miƙa mata tana cewa, "Amara, ki jira ni ina zuwa." Sannan ta juya. Wani ɗan shop ta shiga sai ga ta fito da snake na roba naɗe a wuyanta. Gaba Amara ta tsaya tana ƙunshe da dariya sannan ta ce, "Babe, kallo ki ga." Jiwa da Amar za ta yi, me za ta gani? Maciji a jikin Haifan. A hankali ta soma ja da baya, jikinta ya fara bari. Bakinta har kakkarwa yake wajen furta, "Maciji, Haifa, ki gudu." Haifa kuwa me za ta yi ban da dariya? Gaban Amara ta soma takowa, ganin haka yasa Amara tafiya da baya baya da hanzari tana ci, "Haifa, stop it, this is not a joke." Idonta har yana neman kawo ƙwalla. Duk da ta yi ɗan tuntuɓe dan da baya baya take tafiya yasa ta runtse ido tana karanto addu'a da ya zo bakinta. Duk ta tsorata, jiran haɗuwa kawai ta faɗuwa kawai take jin ta tsam a jikin mutum. Ga wani sanyin ƙamshi da take tashi daga jikin shi yasa ta runtse idonta sosai. Amar ko wanda ya ji kamar daga sama an wullo ta jikin shi ya sa shi kamiya a wajen kamar gunki, ya kasa motsawa kwata-kwata. Gashi babu damar ture ta a jiki saboda hannun shi da yake riƙe da condom, ɗayan kuma wayan shi ne da ya ƙara a kunne yana waya da M5. Muryar M5 ce ta dawo da shi daga dogon suman tsayen da ya yi. Rankwafo da kanshi yana kallon ta, da yake tsayin nata bai wuce ƙirjin shi ba, har tsakiyan kanta yana hangowa. Gaba ɗaya ta sakar mishi jikinta, mazaunanta sun matse matse da gabansa tsam. Ass ɗinta ya manne da jikinsa ya yi masa ruf. Gashi yanda ƙirjinta ke bugawa yana sama da ƙasa yasa jikin nashi yana girgiza kaɗan. Hankali a hankali soma jin wani irin abu na tunkaro masa tun daga babban ɗan yatsan shi. Da sauri ya jefar da condom ɗin a wajen sannan ya ɗan tunkuɗa ta gaba. Idon shi ya ja kamar zaki. Bakin shi na son furta abu amma ya kasa, da ƙyar ya tattaro tsuntsuwarsa ganin mutane na kallon sa. Hamam ne da ke gefen shi ya saurin ƙarasowa gaban ta ce, "Miss, are you okay?" Ƙarasowa gaban Haifa ta yi wadda tuni ta silar da snake ɗin robar ganin Amara ta gigice. "Hammam," ta furta yayin da ta tunkaro su. "Babe, dama muna ta ji." Saurin ƙasa ta Hammam yayi da cewa, "Hey babe, what a pleasant surprise. Me kike yi a nan?" Ya kifta mata ido alamun ta yi shiru. Murmusa ta san ta ce, "Ban yi tsammanin ganin ku ba a nan. Kai da best friend ɗinka ne? Dama mun zo yawo ne ni da Amra." Ya ƙara shi tana nuna Amra da ke tsaye kamar gunki a gabansu. Hamam ne ya dubi Amra sannan ya ce, "Ayya, ashe ita ce suka yi ɗan clashing da best friend." Ko kallon da suke Amar bai yi ba, sai ma takawa da ya so mai ganin ya gaba ya sa Hamam cewa su zo su zagaya. Amara ko bin su take amma har yanzu bata dawo daidai ba. Gaban wani resting chair da hot Amar ya zauna. Nan su ma suka samu waje suka zauna. Kujeru huɗu ne a wajen, kowannensu ya samu waje ya zauna, banda Amara wanda sun da suka yi clashing da Amar ya yi mata wani kallo ya sa jinin jikin shi boiling. Kame kame ta fara don Haifa ta zauna saitin Hamam, while extra kujeran na facing Amar, wanda ko ta kanta bai bi ba yana jin ta kansa, ƙarshe ma waya ya fara dannawa. Haka nan sadaf sadaf ta samu waje ta zauna duk a takure. Sau ɗaya ta ɗago ta kalle shi ta ɗauke kanta, bata kuma gigin kallonsa ba. Zama suka yi na kusan mintuna 30. Wanda duk Hamam ne da Haifa suke hirar masoya abinsu. Daga bisani kuma suka yi order large pizza da fresh orange juice. A natse su Hamam suke ci abinsu su kaɗai, inda yake ba ma Haifa a baki tana bashi. Su ko su Amar babu wanda ya kalli pizza. Shi Amar cin pizza ɗin ne bai dame shi ba, shi yasa ko kallon wajen bai yi ba. Ita kuma Amara cikinta ne ke ƙugi saboda duk a tsorace take, tana tsoron yin laifi shi yasa ta kasa ko ɗaukan ɗaya ta ci. Sai ɗan juice ɗin da take ɗan sipping a hankali. Kallon su Hamam Amar yayi sannan ya kawar da kai don duk abin da suke haushi yake bashi. Miƙe sannan ya ce, "Ka same ni a moto." Ficewa ya abinsa yana takun nan nashi cikin isa. Ganin haka yasa Amara sauke nauyar ajiyar zuciya. A ranta take ayyana ba don mutane ba, yadda ta ga wannan mutumin da ya yi ɗazu ba za su kwashe da sauƙi ba. Fuskar shi take tiryowa a kanta, yana da kyakkyawar fuska sai dai daga ganin shi bai da sauƙi. Kawar da zancen ta yi a lokacin da Haifa ta kalle ta sannan ta ce, "Baki ci ne, Amra?" Girgiza mata kai kawai ta sannan ta ɗan kawantar da kanta jikin kujera, ita ma ta ƙagu su tafi kawai. Sai da suka ɗauki kusan awa ɗaya kafin suka fito. Har bakin motar Hamam ya rako su, wanda duk akan idon Amar da ke zaune a cikin motar kamar bai gansu ba. Sai da suka wuce sannan Hamam ya shiga motar. Shi ma suka wuce. Akan hanya Hamam ya fara mishi magana, "Amar, don't tell me har yanzu kana fama da wannan cutar ɗinka. 'Cause na ga yadda ka yi reacting lokacin da ƙawar Haifa ta." Bai bari ya ƙarasa ba ce, "Hamam, please let's not talk about it, not in a good mood now." Ƙyale shi kawai Hamam ya yi. Wannan zurfin ciki na Amar yana damunsa. Wai a ce mutum yana cuta amma ba zai neman ma kansa sauƙi ba.
Sautin waƙa ne kawai ke tashi a motansu, babu mai cewa ƙala har suka isa gida. Ko da Hammam ya sauke shi gida, wanka kawai yayi, sannan yayi sallah, ya ɗan ci abinci, ya tafi ya bi lafiyar gado. Rufe idon shi yayi a hankali, event ɗin ɗazu ya dinga tiryowa kansa. Da sauri ya kawar da abin saboda wani irin zafi da yake ji a ransa. Amara kuwa ita ma bayan Haifa ta sauke ta sun yi sallama, ɗaki kawai ta wuce ta yi sallah, sannan ta kwanta. Tunanin mutumin ɗazu take yi wanda ta ji Haifa na cewa shine best friend ɗin saurayinta. Ganin ɓacin rai a idon ya sa ta jin wani babu daɗi. Duk ita ganin ɓacin ran nashi ne saboda ta faɗa mishi ne, wanda ita ma bata so hakan ba, da tunanin shi ta kwana a ranta. Washe gari da safe ta shirya domin zuwa motsa jiki. Yau ma kamar kullum ko ina busy. Black tight ne a jikinta, sai riga mai girma sosai wadda ta rufe mata kwankwason ta har ƙasa. Sai da ta gama komai tukuna ta fara shirin fitowa domin zuwa gida. Jin salama bayan ta sa ta tsaya. Wani saurayi ne fari ɗan gajere da shi, dan kusan ta fi shi tsayi ma dan kaɗan, ɗan Balarabe ne. Murmushi ya mata sannan suka gaisa. Gabatar da kanshi: "Sunana Abdulbasit. Kullum ina ganin ki ke kaɗai, baki da company, shi nace bari mu gaisa." Ganin shi kamar kamilalle sa Amara maida mishi martani, "Hey, nice to meet you. I don't need a company. I'm a grown up lady, thank you." Ganin shi is hard to get yasa Basit saurin cewa, "You look so calm. Daga yadda kike magana na gane kina da kirki. Zan iya zama abokinki mai kirkin nan?" Ganin zai bata mata lokaci, gashi dai yana yi, yasa ta cewa, "Yes, good night." Bata jira amsansa ba, kawai ta wuce ta fita. Murmushin gefen baki yayi sannan ya ce, "She's hot," yana lashe leɓɓansa. Gida ta wuce kawai bayan ta tsaya abinci. Ko da ta ƙarasa wanka ta yi, dan yau ta exercise sosai, jikinta ya yi tsami, kuma tana ganin progress ɗin a jikinta saboda yadda ko ina ya fara zama snatch. Duk wani excess fat a jikinta ya fara tafiya. Abinci ta ci sannan ta kira su Salima, yau kwana 2 kenan bata ga samun su. Ko da ta kira Ishaq ya shaida mata suna cikin ƙoshin lafiya, kai sa hankalin ta ya ɗan kwanta. Ta duƙufa da karatu sosai, bata wata samu sauran damuwa ba banda na su Salima. A ranta tana tunanin dama da yadda za a yi ta kawo su kusa da ita, saboda ba ta jin daɗin rashin zaman su a tare da ita ba a tare da ita ba. Kwanaki karamar ruwa ja suke yi sosai. Inda Amar ya fara shirinsa na last case ɗin da zai yi, wanda yake saka ran idan har ya tafi daidai zai samu promotion, saboda shekarun shi sun kusa 30 years gashi, amma kullum sai ta dame shi akan ya dawo, duk da ta ki faɗi mishi dalilin na son dawowa, amma baya jin zai dawo a nan kusa. Sai yake cikin shirinsa na kayakin sojoji, inda ko ina na jikinsa sun yake da bullet proof. A nitse ya sauko ƙasa inda ya samu Pablo yana shirya abinci a dining. Coffee kawai ya ɗan sha sannan ya wuce motan shi. Fitowa harabar gidan yayi inda M5 da wasu guard ɗinsa su ma tsaye da uniform suke duk suka sara mishi. Bayan motar ya zauna sannan kowannensu ya je mazauninsa suka fice daga penthouse ɗinsa. A guje suke tafiya kamar za su je yaƙi. Ko da suka isa headquarter, a nan suka tarar da General a tsaye da manya-manyan ƙarfofin manya-manyan officers. Kowannensu a shirye da bindigo kaca-kaca a jikinsu. Fitowa ya yi daga motar tare da sara ma General sannan ya ƙame. A gaggauce General ɗin ya fara magana. "Senior Officer Marinus Taura of rank 1, this is an order. You are to take the lead of this operation successfully with your men." A tare duka suka ce, "Yes sir," sannan suka fara shiga motocin yaƙin. Ko da ya shiga motar, waya ya ɗauka kawai ya kira amma bayan sun gaisa ce mata, "Amma na, I need your prayer, zan tafi wani operation yanzu." Addu'a sosai ta shiga zabgo masa cikin kamilar voice ɗinta sannan suka yi sallama. A hankali ya lumshe idonsa sannan ya fara karanta addu'o'i domin kariya da samun nasara. Operation suka yi na kusan sati guda inda sun sha wahala sosai, kuma an kashe wasu daga cikin mutanensa, wasu kuwa sun raunata, amma cikin ikon Allah sun yi nasara don babu wanda suka ragawa a cikin wanda suka kai ma farmakin. Lokacin da suka kira headquarter, ba ƙaramin daɗi kowa ya ji ba game da wannan successful aikin da suka yi, wanda har shugaban ƙasar ya ji daɗi sosai sannan ya matuƙar alƙawarin kyaututtuka. Ya musu alƙawarin kyaututtuka da dama. A ciki kuwa har da waɗanda za a ba su promotion. A jikace suka dawo. Ko da ya dawo, direct apartment ɗinsa ya nufa aka kai shi domin ya huta. Babban building ne wanda yake ƙunshe da apartment ɗin mutane da ciki ya wuce kawai ya hau 7th floor daidai house number 53, ya manna smart key ɗinsa. Ya buɗe ƙofa. Gida ne mai kyau sosai, ba shi da wani girma, daidai mutum ɗaya har ma da ƙarin mutum ɗaya. Tun daga sitting room ya fara rage komai nasa. Falo ne mai ɗan girma, sai L shape kujera babba, sai ƙatuwar TV da ɗan center table mai ɗauke da glass flower a samansa. Gefe ko wani jibgegen flower vase ne mai kyau jikin curtains dark grey masu kyan gaske da tsayi. Ɗaki kawai ya wuce direct, shi ma ba laifi akwai girma, gado ne babba, sai side lamp masu kyau a kowane gefen gadon, sai 'yar couch a can gefe.
Bai tsaya komai ba ya faɗa toilet. Shi ma toilet ɗin babu laifi, akwai girma, amma bai ko kwatan na penthouse ɗinsa ba. Sabule kayansa jikinsa yayi, ya soma wanka, sai da ya dirje jikinsa sosai kamar zai canza fata tukunna ya ɗauro alwala ya fito. Sallah kawai kafin ya bi lafiyar gado bayan ya kashe duk wata wayoyinsa da ake ta faman kira tun daga suka shigo. Ya sha bacci sai wajen 8 na dare ya tashi ya yi sallah, ya sannan ya sa M5 ya karɓo mashi abinci daga gida wajen Pablo. Mintuna 30 sai ga M5 ya kawo mishi, sannan ya juya ya tafi. Amra kuwa yau kai ya gama ɗaukan zafi sosai. Last paper suka gama na 400 level semester. Ta wahala sosai saboda ba a yi musu da sauƙi ba. Ta wani ɓangaren kuwa daɗi take ji domin yanzu hutun karatun ya zo mata saboda za su fara housemanship. Dama ka'idar school ɗinsu sai sun zo 400 level tukunna sai su je housemanship. Bayan sun gama na 'yan watanni za su dawo school su yi last semester. Ba kamar wasu school ɗin ba da sai ka yi graduation za ka yi housemanship. Wannan kenan. A tare suka fito daga examination hall ita da Haifa, wadda ita ma tana ganin ta kasan an sha wahala. Da rai cafe suka wuce suna ɗan taɓa hirar last paper da suka yi. Sai da suka ci burger da banana smoothie sannan suka miƙe. A tare suka wuce motar Haifa wadda babanta ya saya mata recently, Bugatti La Voiture baƙa. Ko da suka kama hanyar gidan babu abin da suke magana kai sai housemanship ɗin da za su yi. Kallon Amra Haifa ta yi sannan ta ce, "Amra, wani hospital ne a first choice ɗinki? Na ga sun saka sabon asibitin nan na Army a farko." "Ai ko shi ne shi na saka fa as first choice ɗina," a cewar Amra. Kallon ta Haifa ta sani ta ce, "Ni ma shi na saka fa, amma me yasa kika saka ki?" Murmushi Amra ta ce, "It's because of my little brother. Yana burin shiga army. Ko da na faɗa mishi cewa a cikin headquarter ɗin army zan yi, ya ji daɗi sosai saboda tun muna ƙananu zaki ji na ce mana abban mu shi fa soja ne kuma zai kare Abba da Ummu ɗinmu." Wasu siraran hawaye ne suka zubo ma Amra. Haifa da ke karanta gefen ido ta ce, "Baki taɓa ce min komai game da iyayenki ba Amra, please ki faɗi min." Shiru Amra ta can kuma ta share bayan nata san ta ce, "Bayan da iyaye duk sun rasu, ni 'yar riƙo ce wajen uncle ɗina tun bayan rasuwar iyayena ta dalilin hatsarin mota." Jina kai sa ya gangara a gefe ta yi parking motar ta dube ta ce, "I'm sorry Amra, shi yasa baki a maganar su. Ina ta mamaki ashe sun rasu ne. Allah ya musu rahama. Amin. Amma idan ba za ki damu ba ina son na san tarihin ki Amra." A hankali Amra ta soma magana, "Kamar yadda kika sani suna na Aisha, amma ana ce min Amra, dalili kuwa sunan maman mahaifiyata ne. Mun taso mu uku ne wajen mahaifinmu wanda ke son mu sosai, ni da ƙannena. Haka uncle ɗinmu yayan mahaifinmu shi ma yana son mu sosai. Ranar da ba zan taɓa manta ba shine ranar da iyayenmu suka bar duniya. Ranar mun zo hutu gidan Uncle Mustapha, wato daddy ɗina da su Salima. Lokacin su Abba sun tafi Umra. Ranar da za su dawo, ranar Allah ya karɓi ransu akan hanyar su ta dawowa gidan uncle daga airport domin ɗauko mu. A lokacin uncle ya fita shi da Salim ƙaninmu. Muna zaune da Salima da yaran gidan muna wasa, uncle ya turo motar a ɗauke mu. Bayan mun isa asibiti, emergency ward aka kai mu. Gaban wani ɗaki muna shiga muka ga uncle zaune yana kuka, Salim kuma kwance rai a hannun Allah sakamakon bugawa da zuciyarsa ta yi. A nan take shi da mamana shi a nan take aka shaida mana iyayenmu sun rasu sakamakon haɗarin mota, kuma motar su ya ƙone ƙurmus don ko gawar su ba a samu ba sai toka. Nan take Salima ta sume, mun shiga damuwa sosai. Salim kam sai da ya ɗauke watanni 10 yana coma dalilin jin rasuwar iyayenmu, wanda daddy ne ya faɗa mana hakan. Kuma kullum muna tare da ƙaninmu, school ne kawai yake rabawa har Allah ya farfaɗo mana da shi. Sai dai abin mamaki tun da wayan shi har zuwa lokacin ya manta da komai. Nan uncle ya kwashe mu ya maida mu gidansa. Bayan 'yan watanni muna samun kulawa, daga bisani kuma muka fara ganin canji. Mun yi rayuwar wahala sosai, Haifa kamar ba mutane ba, har Allah ya tsallakar da ni. Shi yasa yanzu bani da burin da ya wuce na kawo ƙannena na kusa da ni saboda hankali na ya kwanta. Ni ma bana burin komawa wannan gidan. Har kusan raping ɗina yayana yayi, wato Wahab, babban ɗan daddy. Tana kaiwa ƙarshe ta fashe da kuka sosai. Ba ƙaramin tausayi ta ba Haifa ba, sai ta ji yanzu duk duniya babu wanda take ji a jikinta kamar Amra, kuma ta sha alwashin za ta kula da ita har tsawon rayuwarta kuma za ta dinga taimaka mata. Gida suka wuce direct inda Haifa ta ɗan ɗebe mata kewa sannan ta dawo gida ita ma. Kwananta 4 a kunshe tun bayan last paper rabonta da fita. Yamma na yi ta shirya cikin shigar ta zuwa gym kamar kullum, sai da ta killace al'aurarta sannan ta fito. Ko da ta isa Basit tarar da ita shi da su shida da wasu friends ɗinsa. Yana ganin ta shigo ya ce, "Guys, ga sabuwar hit ɗina can. Sai na kwashi rabona," ya faɗa da Larabci. Dariya suka yi sannan ya je wajen ta, gaisawa suka yi kamar kullum sannan suka exercise tare. Dan kwana 2 tana ɗan sake mashi sakamakon farko farko da take kafa kafa da kowa. Kwanan ta 4 a kunshe tun bayan last paper ɗinta. Sai.
Sai da suka gama sannan ta yi shirin tafiya gida, daman a ƙafa take zuwa kuma da ɗan nisa. Basit ne ya soma magana, "Amar, let me give you a ride, na ga duk kin gaji." Farko ta so ƙin yadda, can kuma da ta ga sauƙi ne ya zo mata ya sa ta bi shi. Motar shi ƙirar Benz fara suka shiga, suna fara tafiya ya yi blocking ƙofofin motar. Ta ankara da haka amma ta bar ta batsar. Tafiya suka yi kamar ba za su kai ba, ganin haka ya sa ta tambaya me yasa yake baya tafiya da sauri. Gefen titi ya gangara sannan ya juyo ya kalle ta har yana matsowa dab da ita. Ganin haka ya sa ta ɓata rai ta fara magana, "Basit, what's the meaning of this?" Bai ko saurare ta bai fara lalubar hannunta. Ganin sabon abu ya sa ta daka mashi tsawa. Aiko ko gezau bai yi ba sakamakon sai ma ƙoƙarin taɓa boobs ɗinta da yake yi. Da sauri ta kaɓe bakin hannunsa sannan ta daddage ta waska masa ma idanunsa sun yi ja sosai ta fara magana, "Who the hell do you think you are? Kai ka san wace ce ni? Da alamun baka san halin matan Najeriya ba ko? To bari ka ji, wallahi kana taɓa ni wannan hannun naka ya gama amfani. Don mu Hausawa a Najeriya mun yi nisa a black magic, saboda haka ka dube ni ka buɗe min ƙofa na fita." Jin ta ce black magic ya sa Basit shiga taitayinsa, da sauri ya buɗe mata ƙofar, da gudu ta fice. Bata ma tsaya ta waiwaye shi ba ta fara gudu kamar za ta tashi sama, bata tsaya ba sai da ta ganta a sama a gaban department ɗinsu. Ai kuwa ta tsaya, tana tsayawa ta yaƙe da dariya ta furta, "Ƙaramin ɗan iska ya lolon banza kawai. Ashe wasu mazan suna da tsoron asiri." Ciki ta wuce kura ta shiga wanka ta yi, sannan ta yi sallah, ta ɗan ci abinci, sannan ta kira Haifa domin ta bata labari. Sun sha dariya kuwa, daga ƙarshe suka yi salama da nan. Lambar su Salima ta yi yau wata guda kenan baya shiga. Ganin haka ta kira shi, shi kuma ta shiga amma bai yi picking ba. Ganin haka yasa ta yi mashi message don lokacin kamar dare ne a Najeriya. Asuba na yi bayan sallah ta reply ɗinsa na cewa yana bacci, ta kira kuma yana lafiya, sannan zai tura mata da hotunan su Salima ta gan saboda ta daina damuwa. Amar ƙarar wayan shi ne ya tada shi wanda an kira ya fi sau 10. Tsaki kawai sannan ya ja wayan ya ƙara a kunnensa. Jin muryar Hammam ya sa shi ware idonsa. "Congratulations, General Amar Yusuf Taura of United Arab Emirates Armed Forces and happy birthday." Murmushi Amar ya sannan ya gyara zamansa. A kunnen sai ce, "Thanks, dude." Murmushi Hammam ya ce, "How now get up, na san baka tashi ba. Za a fara program by 10, so be ready because you are one of those heroes today to be promoted." Dariya ya ɗan yi sannan ya ce, "I will, Hammam. Thanks once again." Sannan ya kashe wayar. Toilet ɗin apartment ɗin ya shiga, sannan ya fito ya buɗe wardrobe ya ɗauko kakin shi ya sanya, ya fesa turare ya sanya boot ɗin shi, sannan ya jawo rank ɗin shi ya manna a gaban rigar yana murmushi ya ce, "Goodbye to rank 5." Murmushi kawai ya yi sannan ya san shi kanshi ya yi kyau sosai ba kaɗan ba. Ficewa ya inda ya tarar da M5, sai da shi ma ya yi congratulating ogan nasan sannan suka shiga motar suka wuce headquarter. Suna isa gate aka bar su suka shiga, duk da yau security ɗin is very tight saboda event ɗin da ake a yau na promoting officers ne. Direct hall suka wuce wanda ya cika dam da mutane, manya-manyan ƙasar da manyan sojoji na ƙasashe daban-daban. Ciki ya shiga inda kallo ya koma kansa, inda aka tanada ma senior officer ya ce zauna bayan ya sun gaisa da kowa. Jin ana announcing sarkin garin da president za su shigo ya sanya suka miƙe gaba ɗayansu, sai da president ɗin suka zauna sannan su ma suka zauna aka fara gabatarwa. Mutane da yawa aka yi promoting daga freshers to juniors, daga juniors to seniors, sai seniors to general, wanda mutum ɗaya ne tar za a ɗauka cikin senior officers. Ko da aka zo kan Amar, babu wanda ya yi mamaki da suka ji shine aka yi promoting to the only general of UAEAF. Kowa tafi ya fara sosai. A hankali zakin ya tako har stage. Fuskar shi yau ba laifi ɗauke da murmushi. A nan aka cire tsohon rank ɗinsa aka saka mashi sabo. Bayan an gama ya sara ma kowa sannan aka dinga tafi ana ihun "Our hero, our hero." Saukowa ya daga stage ɗin nan idon shi ya faɗa kan Daddy, wato Alhaji Kabiru. Da mamaki yake kallon sa sannan ya wuce ya zauna. Event aka yi na manya, an ci an sha, daga nan aka fara watsewa. Tsayawa mara ya waje don jiran Daddy ya fito don ya lura yana da ɗan gaisa da mutane. Ganinsa da Daddy Hammam ya sa kanshi ɗorewa yana tunanin yaushe suka san juna bayan ya san bai taɓa haɗa su ba. Shi ma Hammam ɗin sau ɗaya ya taɓa ganin Daddy ɗin lokacin da ya zo mashi wani zuwan bazata. Sanin halin Daddy da kusa kai cikin manya ya sa ya kece duk wani tunanin a ransa. Ko da Daddy ya ƙaraso gabansa, kawar da kai Amara ya sannan kuma ya juyo yana mashi kallon tuhuma. Numfasa Daddy ya sannan ya ce, "Har yanzu ba za ka ɗauke ni a matsayin uba ba? Ko gaisuwa ban cancanta ba, duk da ina matsayin ƙanin ubanka, kuma miji a wajen uwarka a yanzu?" Ran Amar in yayi dubu to ya ɓaci saboda yanda yake mishi magana a gatsali. Ɗorewa kawai yayi suka gaisa sannan ya ce, "Baka ce min za ka zo ba. In fact na san ban gaya wa mommy cewa ai mun promotion ba. Baya ya aka yi ka sani?" Dariya kawai Daddy yayi sannan ya ce, "Kai fa ɗana ne, ya za a yi ba zan san duk wani movement ɗinka ba, Amar?"
Bai tsaya ya saurari amsar Amar ɗin bai shige mota ya wuce airport. Da mamaki ƙarar Amar yake kallon motar Daddy da ta wuce, sannan ya fitar da zazzafar iska ya shige tashi motar. Bai ma jira ma M5 bai tuƙa shi ba, direct wani ba ya wuce don shan iska, duk da ba shaye-shaye ke wajen ba. Wajen is decent, yakan zo ya zauna ya sha non-alcoholic drink a private lodge sannan ya koma gida. Yau ma can ya wuce direct ya zauna, sai da ya ɗan natsu mintuna kaɗan sai ga knocking. "Come in," ya ce, duk da a tunanin shi bar attendant ne wanda zai kawo mashi order. Jin sautin takalmi ya sa shi ɗagowa. Mace ce, kyau dai akwai shi, tana sanye da wasu kaya irin na Larabawa kamar belly dancer na Larabawa, kanta babu ko komai. Ta yarfo gashinta. Cikin Larabci ta ƙaraso kamar ta ce, "Bana buƙatar wani abu ne. Kana buƙatar wani abu ne?" Bai ko kalle ta ba tun kallon farko da ya mata, kai tsaye ya ce, "Get the hell out of here if you don't want to lose your job and the entire bar now." Jin haka yasa ta sakwanne ta fice. Daman da ya shigo ta ɗauka ɗan hannu ne wayanda suke zuwa private ana biyo su, shi yasa ta biyo sa. Shi kuwa damuwar da ke damunsa bai sa shi jin komai game da ganin ta half naked ba. Tsaki kawai ya sannan ya fice. Ko shan drink ɗin ma bai yi ba. To masu saurare, zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe kuma like, mu haɗu a page na gaba.